Wallahi duk yadda za ka yi kar Allah ya maka azaba, kar ka bari a maka azaba. Kuma Allah ya ce tsira daga azaba, duk wanda ya tsira shi ya tsira da kansa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ku tserar da kanku. Duk wanda kaga bai shiga wuta ba, shi yayi aikin da zai sa ba zai shiga wuta ba. Allah baya hana mutane shiga wuta kyauta, sai kai aikin da zai sa ba za ka shiga wuta ba. Saboda asali ranka Allah ya halitta yana bin ka bashi, ka biya bashi sai ba za ka shiga wuta ba. Amma in baka fanshi kanka ba, an qidhu anfusakum minan nar, wallahi sai ka shiga wuta. Kuma ba wanda zai iya fansan wani sai mutum ya fanshi ransa kawai. Ka yi abin da zai sa ba za a kona ka ba sai a barka. Amma in baka yi abin da zai sa a tserar da kai ba, wallahi sai an maka wannan wulakanci. Kuma wannan wani irin wulakanci ne a ce ƙarshen mutum shine a ɗauke shi a jefa a wuta a rufe a manta da shi. Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ce yau za mu manta da su irin yadda su ma suka manta da mu. Yadda ka manta da Allah, haka Allah zai sa a rufe sai ce duk su watse su barka. Mutum yana ta ihu ba wanda yake sauraron sa. Min wara'ihi jahannam, akwai jahannama tana jiransa a baya. Shine ma'anar inna jahannama labil mirsad. Inna jahannama kanat mirsada. Jahannama tana nan tana jiran mutum, shine min wara'ihi jahannam. Sannan Allah ce bayan duk wannan abun fawai wa min wara'ihi azabun ghalid, bi ma'ana azabun shadid, ashaddu mimma dhukir. Akwai azaba da tafi wannan duka. Akwai nau'in azaba da Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, akwai nau'ukan da bai gaya mana ba, sai mutum ya je kawai ya gani. Saboda Allah ba zai gama exhausting duk wulakancin cikin wuta a gama faɗa a cikin Qur'ani ba, sai dai baka misali kawai. Kuma duk abin da ka ji an faɗa a Alƙur'ani dangane da azaba, wallahi misali ne kawai, amma haƙiƙanin Allah kar ka samu san shi, sai wanda ya shiga shi zai je haƙiƙanin. A ce maka ga tsananin azaba, ga wulaƙanci, mutum ya ji tsananin yunwa ya ce a bashi abinci. Allah ce wala ta'amun illa min ghislin, ba abinci sai kaya. Dari kayar raƙumi shi za a ba mutum, in ya tauna sai fasa haƙorin sai riƙa fitowa ta waje, kuma mutum ya ci gaba da ci, a ce tun da aka baka sai ka cinye. La yusmin, shi wannan abinci ne, amma duk abin da abinci ke yi baya yi. Shi ba zai sa ka ci ka samu nutrition ba, ba zai sa ka ci kai ƙiba ba, wala yughni min ju, kuma ba a ƙoshi. Dama in ka ci ko dai ka yi ƙoshi ka samu ka daina jin yunwa, ko kuma ya maka amfani a jikinka, ba ko ɗaya. Ba ma za ka iya haɗewa ba, kuma sai ka ci in aka baka, kuma dole ka roƙa ka ce a baka.